Duk lokacin da direba ya zo zai ɗauki mota ya tafi da fasinjoji inda zai kai su, akwai abubuwan da ake so su faɗo mishi a cikin zuciyarsa. Abu na farko, kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yarda Alƙur'ani littafi ne na Allah direba, ka yarda Allah ya saukar da Alƙur'ani, ka gaskata Alƙur'ani, watakila kakan zauna ka karanta Alƙur'ani. Allah a cikin Alƙur'ani ba a kan keke ko mashin ko mota ba, tafiya da ƙafa ma Ubangiji ya yi doka ya ce duk wanda zai yi tafiya a kan ƙafan kama, Allah ya ce ka yi tafiya a cikin nutsuwa. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Allah ya ce bayan Allah mai rahama suna tafiya ne a bayan ƙasa da natsuwa. Alƙur'ani tafiya da ƙafa ma ba a mota ba. Allah ya ce a natsa ake yin sa, ba a gigice ba a gaggauce ba. Gashi nan a cikin suratul Luqman, cikin wasiyoyi da yake ma ɗansa, wala tusayyir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Sai ce waqsid fi mashyika, ka tsakaita a cikin tafiyarka. A musulunci tafiya da kafa ma, tafiya da kafa ma, Alkur'ani ce a natsa ake yi, balle tafiya da mota. Idan ka yi imani wannan Alkur'ani Allah ne ya saukar da shi, Allah ne ya yi wannan doka a Ƙur'ani, don Allah ka ji tsoron Allah ka bi dokar Allah. Ka ji tsoron Allah ka bi dokar Allah. Ka ji tsoron Allah ka bi dokar Allah. Allah a Ƙur'ani ce tafiya akan kafa ma nutsuwa bayinsa nagartattu suke yi, balle kuma akan abin da kai ma baka da iko a kansa. Abu na biyu, ka tuna inda ka yi lodi za ka tafi nan a lokacin da ka zauna a mota, ka tuna abokanka da ka sani direbobi wadda suka yi lodi za su je inda za ka jan nan ba su dawo ba. Akwai yiwuwar wannan zama da kai akan sirrin ban kwananka da tashan ku kenan, sai kuma tashin alkiyama. Ka tuna abokanka direbobi wadda ka sani kuna aiki da su, wadda suka tashi da wannan lodi na tafiya inda kai ɗin kai lodin, amma ba su dawo ba, ba su dawo ba. Ba ka ji tsoron idan ka saba ƙa'idar shari'a ka yi mummunan haɗuwa da Allah ba? Ka yi tunani idan ma ƙaddara za ta rutsa da kai, to kar a samu ganganci ko sakaci yayin da za ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. A samu abin da ya faru akwai gangancinka, ko a samu abin da ya faru akwai sakacinka, ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Ka yi tunani kai kanka da kanka, Ubangiji ya lazinta maka kula da kanka da lafiyar kanka. A musulunci baka da dama kai.